Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan ƙatatan shirin Ɗan Waye.
Taimaka.
Ina wuni malam?
Lafiya.
Na gajiya.
Na gajiya. Ya sabogin ya?
Lafiya ƙalau. Ni dai suna na Hajiya Binta kuma 'yar siyasa ce. Malam, bara na zo yi a gunka da neman taimako. A taimaka min da addu'a. Woman leader mu ta nan ta state ta sa ni a gaba ta nemi wani gani gani. Malam, shi ne nake so yanzu a taimaka a ƙara mata gudu. Ko ta bar gari ko ta sheƙa lahira. In samu in haye kujeran nan. Dan tana mutuwa wallahi ni za a bawa.
To Allah Hajiya Binta, da saurara ki. Ban gane me kike nufin ta sheƙa ba.
Haba malam, ya ce ba ɗan gari ba. Ta sheƙa lahira mana malam. Kawai ta mutu.
To da Allah Hajiya Binta, bari mun ki wata tambaya guda ɗaya. Dan Allah, ke musulma ce?
Haba malam. Ya za ka yi min irin wannan tambayar malam? Sunana fa Fatima, Fatima Binta, Binta Fatima. Sunana ai na musulmai ne. A cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai akwai Fatima. To takwararta ce ni.
Idan har kina amsa sunan kike musulma ce, wacce kika yarda da Allah, kika shaida Allah ƙwaya ɗaya ne. Yaushe za ki nemi ki ce a kashe wani rai ƙwaya ɗaya? To, in kina ansa sunan ki na musulmi, tabbas abin da za a kirawo ki, baki taɓa sauraron me malamai suke cewa ba, me Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa akan haƙƙin kashe rai ƙwaya ɗaya ba. Baki sani ba. Wallahi tallahi inda kin sani, babu yadda za a yi a zuciyarki ta ɗarsa miki cewa bari ki aikata wani abu don ki kashe rai ƙwaya ɗaya a wajen Allah. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki yake cewa: wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannam wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Allah Ubangiji cewa duk mutumin da ya kashe mumini yana mai ganganci cikin kashe shi, Ubangiji ya kyamace shi, yayi fushi da shi, kuma sannan Allah Ubangiji ya tsine masa, sannan ya tanadan masa zama a cikin wutar jahannama, shigarsa kenan kuma ba zai fita ba. To tsakani da Allah, tsakani da Allah, babu mutumin da isan yaya wutar jahannama take. Ke ma dan baki santa ba ne, amma bari in miki misali, in gaya miki wanda ya gaya mana ya wutar jahannama take. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce jahannama tana da ragama guda 70,000 a jikinta, kuma kowace ragama mala'ika 70,000 ne yake riƙe da ita. Amma saboda ƙarfinta da bala'inta da Allah ya sa mata a jikinta, idan ta yunkura sai ta ja mala'ikun nan. Kin sanya girman mala'ika yake? Kin sanya azabar Allah take? Saboda duniya aikin banza lalatacciya. Woman leader nan in ta hau kujeran nan ba za ta zauna har abada ba, dole wata ran sai ta sauka. Duniyar da wata ran sai ta kare, gwamnatin da kuke so ku samu sai ta kare in ma an same ta, siyasar da kuke dole sai ba ita. Duniyar gabaki ɗayanta zillin za'ilin wata irin inuwa ce mai gushewa lokaci kaɗan. Ki zo ki faɗa azabar da ba za ki iya fitar da kanki ba. To Hajiya Binta, ne a ta shawararsa, ki dubi Allah, ki dubi Annabi, ki sauka daga kan wannan ƙadamin da kike. Kujera ta duniya kowace iri ce, sauƙi hawa ce da sauka. Wannan kujera ta woman leader da kike nema, in Allah ya kaddara miki, wallahi kina zaune za ta zo miki, ba sai kin kashe rai ba. Ni wannan shine shawara ta tare da ki.
Kaga malam, na ji nasiha, na gode, amma ina ga dai batan kai ne, ba nan nake nema ba.
To na rantse maka da Allah, bari ka ji in gaya maka. Kai haka na gaya maka? Ni da na ce maka kai ni gurin malami mai zafi fi sabilillahi, sai ka kawo ni gurin wannan malami mai nasiha. Na gaya maka boka ko malami wanda zai yi aika aika in sheka ta lahira nake magana. Amma ka ni gurin wannan ya kama min wa'azi da nasiha. To in wa'azi nake son ji, in zauna a gida na mana in kunna TV. Ga tashoshi nan ana ta wa'azi. Ni ba wa'azi na fito in ji ba.
Ya haƙuri Hajiya, ai na ɗauka irin mutanen da ake kai ki wajen su ne, amma ki kwantar da hankalinki, yanzu yanzu nan zan kai ki wajen wanda zai miki aiki shaf shaf.
Ka san Allah, idan ka kuskura ka kai ni gurin wanda ba boka ko malamin da zai min aiki kamar yanka wuka ba a bakin aikinka.
Ki ya haƙuri, yanzu nan zan kai ki irin wajen mutanen ki. Hajiya.
Shikenan.
Ya haƙuri, shiga mota.
Ha? Haka kawai?
Shiga mota, Hajiya.
Bata min lokaci? Saboda Allah.
Talaka, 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 talaka bawan Allah. Talaka, talaka, talaka.
Ya kamata ka bar ni na shiga tun ɗazu, tun ƙarfe nawa na zo nan gurin, dan Allah.
To amma kin san da mutane da yawa dai a ciki, kuma su ma dai buƙatar tasa suka zo suka gaya ma suke gaya ma malam.
Sai ce mun kake mutane mutane.
Nan ne gidan?
Kowa a ciki ba.
To.
Ina fa za ki ji mutane nan?
Kenan.
Hajjaji, Hajjaji Makatu.
Sannu dai.
Sannu da zuwa, Hajiya.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Da Allah, nan ne gidan malam mai bauna?
Nan ne gidan malam mai yasin, nan ne gidan malam mai bauna, nan ne gidan malam mai kumsa, nan ne gidan malam mai zafin miyau, nan ne gidan malam da ake gaya masa buƙata, shi kuma ya gaya ma Allah buƙata, shi kuma Allah biya.
Shi kenan, ka ga jira ni in fito.
To ai Hajiya da mutane da yawa. Akwai wasu a ciki, wannan ma ita ma gashi nan jira take, Hajjaji.
To. Ni kuma gashi ba zan iya bin layin nan ba.
To sai ki tafi Hajiya, Allah ba shi goben kin samu lokaci sai ki dawo.
Baka ji ba.
Kika ce mai hajiya?
Ai ni yanzu ka san akan kafafuna nake.
Hajiya ake. Ai mutanen ne suna da yawa yanzu cikin gidan fa a cike yake makal da mutane. Eh.
Shi kenan, bari in koma.
Me za a yi da wannan, Hajiya?
Goban na dawo, kai aka ba.
Hajiya, to ai sai ki bayani ki ce honorable ce ta zo kuma humble leader ce ta zo.
Ha?
Ai ba za a yi haka ba Hajiya, ai shi unguwa yana da daɗi. Bari in shiga in gaya masa cewa ke ce kika zo, Hajiya.
To ai shi kenan.
To Hajiya, ai sai ki bayani, ashe tuntuni ma ya san da zuwan ki, Hajiya.
Au, ya sani?
Ya san da zuwan ki, bismillah Hajiya.
Allah mai iko.
Bismillah. Shigo Hajiya.
Ai shi kenan.
Ya san da zuwan ki. A fito lafiya. A fito lafiya.
Dan Allah dan Annabi, wannan irin rashin adalci ne. Tun ƙarfe nawa na zo nan gurin nake jira, amma yanzu kawai sama ta kawo ta taso ta ka buɗe mata ƙofa ta shige.
To yanzu da ta zo baki ji shi kansa malam din ya san da zuwar ta ba? Kuma baki ji bayanin da aka yi mata ba? Ai harka ce ta rayuwa, ka bayar kai ma sai a baka.
Ai wannan ba daidai ba ne wannan.